Iran ta kai mummunan harin ramuwar gayya kan Isra'ila bayan kashe sakataren Majalisar Tsaron Ƙasar Ali Larijani. Iran ta harba makamai masu linzami da ke tarwatsewa zuwa ƙananan bama-bamai waɗanda suka haddasa ɓarna a birnin Tel Aviv. Harin ya lalata wata tashar jirgin ƙasa tare da mutuwar mutane a Ramat Gan da kuma sauran wurare daban-daban a Isra'ila. A wani labarin kuma za ku ji cewa akwai alamun cewa Rasha ta shiga yaƙin Iran ta bayan gida. Rahotanni sun nuna cewa Rasha na taimakawa Iran da bayanan sirri da hotunonin tauraron ɗan Adam domin kai hare-hare kan sansanoni da kadarorin Amurka, ciki har da jiragen ruwanta. Donald Trump ya ce akwai yiwuwar cewa Rasha na taimakawa Iran ɗin, yayin da Moscow ke ci gaba da kira da a koma kan teburin tattaunawa. A gefe guda kuma, Iran ta kai wani hari na musamman kan cibiyoyin nukiliyar Isra'ila da ke Dimona. Iran ta ce wannan hari martani ne kan harin da Isra'ila ta kai kan cibiyar nukiliyar ta Bushehr. IAEA ta ce ba a samu wata barna ba a cibiyoyin nukiliyar, amma ta gargaɗi cewa ci gaba da kai hare-hare kan cibiyoyin nukiliya na iya haddasa babban haɗari na yaɗuwar gubar makamin nukiliya a duniya. To bari mu fara da wani gagarumin hari da Iran ta kaddamar kan Isra'ila biyo bayan kisan babban jami'in tsaron ƙasar Ali Larijani, wanda shine sakataren babbar majalisar tsaro ta ƙasa. Wannan hari ya zo ne a matsayin martani ga hararen da Isra'ila da Amurka suka kai, wanda Iran ta ce ya hallaka manyan jami'anta. Kafafen yada labarai na Isra'ila sun rawaito cewa Iran ta harba makamai masu linzami a matakai da dama, inda aka fuskanci fashe-fashe da dama a yankin Holland na Tel Aviv da kuma wasu sassa na tsakiya da kuma kudancin Isra'ila. Wasu rahotannin sun nuna cewa makaman na tarwatsewa zuwa ƙananan bama-bamai masu rarrabuwa, lamarin da ke haddasa babbar barna a ƙasar. A safiyar yau Laraba, an kuma ji ƙarar fashe-fashen wasu bama-bamai a ƙasashen yankin Gulf na Larabawa, kamar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma Qatar, yayin da Saudiyya ta ce an samu nasarar kakkaɓo wasu daga cikin makamai a sararin samaniyar ta. Wannan ya nuna yadda rikicin ke ƙara faɗaɗa zuwa yankuna daban-daban. Hallawa Isra'ilan, tashar jirgin ƙasa ta Tel Aviv Sabido Center, ɗaya daga cikin manyan tashoshin da ke ɗaukar fasinjoji da yawa, ta lalace bayan faɗuwar makamai a tashar. Hotunan da suka fito bayan harin sun nuna yadda dandalin filin jirgin ya lalace tare da jiragen da ke kan tarago. Ana iya ganin tarkace sun barbazu a ko'ina. Hukumar jiragen ƙasa ta Isra'ila ta ce an dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a faɗin ƙasar na ɗan wani lokaci, yayin da ake ci gaba da gudanar da ayyukan gyara. An samar da motocin ɗaukar fasinjoji na wucin gadi tsakanin Herzliya, Tel Aviv, Sabido Center da kuma filin saukar jirgin sama na Ben Gurion. Hukumomi sun ce duk da irin wannan barna da aka samu, ba a samu rahoton jikkatar mutane a tashar ba, amma sun amince cewa tasirin harin ya yi muni sosai. Wannan shine karo na biyu cikin awanni 24 da aka kai hari kan kayayyakin more rayuwa na Isra'ila, bayan da a ranar 17 ga watan Maris aka kai hari kan wata tashar jirgin ƙasa da motocin bas a yankin Holland na Isra'ila. Har ila yau an kuma fuskanci munanan hare-hare a wasu wuraren Tel Aviv daban-daban, ciki har da wurin shaƙatawa na Begin Park, yayin da wasu gine-gine da motoci suka lalace a yankunan Renetiya da kuma Yahuda. Duk da haka, jami'an agaji sun ce ba a samu asarar rayuka a wannan wurare ba, sai dai a yankin Ramat Gan da ke gabashin Tel Aviv an tabbatar da mutuwar mutane guda biyu waɗanda ma'aurata ne wanda sun haura shekaru 70 bayan tarkacen makamai sun same su. Hukumar agajin gaggawa ta Magen David Adom ta bayyana cewa an same su ne a cikin gidansu a bene na huɗu, kuma mai yiwuwa ne ba su samu damar isa zuwa mafakar kariya ba kafin harin ya ƙarar su. An yi ƙoƙarin ceto su amma ba a yi nasara ba. Rahotanni sun nuna cewa ɗaya daga cikin su na da wata nakasa da ta hana shi yin saurin isa mafakar kariya. Jami'an agajin sun kuma bayyana cewa an samu wasu mutane da suka jikkata a yankin Sharon, yayin da aka kai wani mutum mai shekaru 25 asibitin Ichilov da ke Tel Aviv bayan da ya samu rauni a hannunsa sakamakon hare-haren Iran. Binciken farko ya nuna cewa an samu wurare da dama da tarkacen makamai masu linzami, inda Ramat Gan kaɗai ya fuskanci hare-hare masu muni har wurare guda biyar. Har ila yau makaman Iran sun bugi wata mota a tsakiyar Isra'ila. Rahotannin da ba a tabbatar ba sun nuna cewa Iran ta yi amfani da makamai masu linzami masu rarrabuwa na Khorramshahr waɗanda ke ɗaukar ƙananan bama-bamai 80. Waɗannan makamai na iya kai hari na nisan kilomita 2,000.
Tare da ɗaukar abubuwa masu fashewa da yawa a lokaci guda. Jami'an Iran sun ce makamin na iya yin tafiya da saurin Mach 16 a sararin samaniya. Masana sun ce amfani da irin waɗannan makamai masu rarrabuwa zuwa ƙananan bama-bamai na kawo cikas ga tsarin kariyar Isra'ila, domin ƙananan bama-bamai na da matuƙar wahalar kakkaɓo su saboda ƙarancin lokaci da kuma girman su. A cewar jaridar Wall Street Journal, tun bayan fara wannan rikici a ranar 28 ga watan Fabrairu, Iran ta harba sama da makamai masu linzami 300 da kuma jiragen yaƙi marasa matuƙa 500 kan Isra'ila. Lamarin da ya haddasa babbar barna tare da tilasta mata amfani da tsarin kariyar sararin samaniya fiye da kima. Dakarun IRGC sun bayyana cewa sun kaddamar da zagaye na 58 na hare-haren ramuwar gayya a ƙarƙashin abin da suke kira Operation True Promise 4, inda suka kai hari kan wurare masu muhimmanci na Isra'ila da kuma sansanin sojin Amurka da ke yankin. Sun ce hare-haren na nufin tunawa da waɗanda suka mutu a rikicin, ciki har da yara da aka kashe a wani hari a Minab da kuma wani jariri da ya mutu a Iraki. An ce Iran ta yi amfani da makamai iri-iri na zamani, ciki har da Khorramshahr, Fattah, Kiyam da kuma Khaibar Shekan, tare da jiragen ƙunar bakin wake marasa matuƙa domin kai hare-hare a lokaci guda. A arewacin Isra'ila an ji ƙarar fashe-fashe a yankunan Nahariya da kuma Galali, yayin da aka kunna ƙararrawar gargaɗi domin mutane su nemi mafaka. A lokaci guda kuma an kai hari a tsakiyar ƙasar da makamai masu rarrabewa waɗanda suka haddasa ɓarna a wurare daban-daban. Wannan tashin hankali ya biyo bayan hare-haren da Isra'ila ta kai a Tehran, inda ta ce ta kashe Ali Larijani da kuma shugaban rundunar IRGC Basim Gholam Reza Soleimani. Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da Ministan Tsaron Isra'ila Katz sun bayyana cewa za su ci gaba da kai hare-hare kan shugabannin Iran, suna masu iƙirarin cewa babu wani lungu da saƙo da ya tsira daga hare-haren Isra'ila. Shugaban Amurka Donald Trump ma na yin ishara da cewa ana samun sauye-sauye cikin sauri a shugabancin Iran, yana mai cewa hare-haren da aka kai na rage ƙarfin jagorancin ƙasar. Sai dai masana na cewa duk da irin waɗannan hare-hare, ba lalle ba ne su kawo ƙarshen tsarin mulkin musulunci a Iran, domin akwai waɗansu shugabannin da za su maye gurbin waɗanda aka kashe. A wani ɓangaren na daban, rahotanni sun nuna cewa Amurka da Isra'ila suna harba makamai masu tsada cikin gaggawa. Cikin kwanaki 4 kacal an harba makaman kariya na Patriot guda 943, kuma kowannensu na da darajar kusan dala miliyan 4, waɗanda a jimlance sun yi asarar kuɗin da ya kai kusan dala biliyan 4. Haka kuma an yi amfani da makamai na THAAD guda 145, shi kuma kowannensu na da darajar kusan dala miliyan 12, wanda ya kai sama da dala biliyan 17 da dubu 700. Hallau Amurka ta kuma harba makamai na ATACMS guda 225 da kuma Tomahawk guda 375 da kuma wasu manyan bama-bamai masu kutsawa ƙarƙashin ƙasa da ake kira Bunker Buster Bombs. Hallau Amurka ta yi asarar jiragen yaƙi marasa matuƙa na MQ-9 guda 11, wanda kowannensu ya kai darajar kusan dala miliyan 30, wanda hakan ke nuna irin asarar kayan yaƙi da suke fuskanta. Masana sun ce wannan yaƙi ya nuna cewa ba ƙarfin makamai kaɗai ne ke tabbatar da nasara ba, har ma da ƙarfin samar da su. Yayin da ake ci gaba da wannan rikici, masana'antun ƙera makamai da hanyoyin samar da su na ƙara zama muhimmai fiye da kowane lokaci. Rikici tsakanin Iran, Isra'ila da Amurka ya shiga mako na uku ba tare da wata alamar tsagaita wuta ba, yayin da ɓangarorin biyu ke ci gaba da kai hare-hare masu tsanani, lamarin da ke ƙara jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin wani sabon yanayi mai haɗarin gaske. A wani ɓangaren na labarin kuma za mu fara ne da tambaya, shin ko Rasha tana taimakawa Iran da yaƙi? Mun fara da wannan tambayar ne domin wani sabon rahoto mai ɗaukar hankali daga jaridar Wall Street Journal ya bayyana cewa Rasha ta tura bayanan sirri ga Iran, wanda ya ba ta damar kai hare-hare kan dakarun Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Jaridar ta rawaito cewa Rasha na ƙara zurfafa haɗin gwiwar sojinta da Iran ta fuskar tura bayanan sirri da na sojoji. An ce Moscow na samarwa Tehran hotunan tauraron ɗan Adam da kuma sabbin fasahohin jiragai marasa matuƙa domin taimaka mata wajen kai hari kan sansanin sojin Amurka da ƙawayenta da ke yankin. Rahoton ya kuma ce Rasha ta baiwa Iran bayanan sirri kan inda dakarun Amurka da na abokan hulɗarta suke a Gabas ta Tsakiya. Ana kwatanta wannan taimako da irin goyon bayan da Amurka da ƙasashen Turai ke bawa Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. Haka kuma an ce Rasha ta miƙa wa Iran sabbin fasahohin inganta jiragen Shahid, musamman sassan da ke ƙara daidaito wajen kai hari da kuma inganta hanyar sarrafa su.
An bayyana cewa Rasha ta samu gogewa sosai wajen amfani da irin waɗannan jirage a yaƙin da take yi da Ukraine. Dangantaka tsakanin Kremlin da shugabannin addinin Iran ta ƙara ƙarfi tun bayan da Rasha ta fara mamaye yankin Ukraine, inda Iran ke tura mata jiragen yaƙi marasa matuƙa. Haka kuma Rasha ce ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke sayarwa da Iran makamai. A cewar rahoton, Rasha ta kuma ba wa Iran shawarwari kan yadda za ta tsara hare-harenta, ciki har da adadin jirage marasa matuƙa da ya kamata a ce ta yi amfani da su a lokaci guda da kuma nisan da ya kamata a ce sun yi kafin daga nan su kai hari. Wannan rahoton ya biyo wani bayan makamancin sa da Washington Post ta wallafa a ranar 6 ga watan Maris, inda ta ce tun bayan barkewar rikicin, Rasha ke baiwa Iran bayanai kan sansanonin sojin Amurka da kuma inda jiraganta na ruwa da na sama suke. Wata majiyar ta kuma shaidawa jaridar cewa wannan taimako na Rasha ga Iran yana da girma sosai kuma ya shafi fannoni da dama na bayanan sirri. A nata ɓangaren, Rasha ta ci gaba da kira ga Amurka da Isra'ila da su dakatar da hararen da suke kai wa Iran tare da komawa kan teburin tattaunawa. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Rasha, Maria Zakharova, ta zargi Amurka da Isra'ila da haddasa rikici da ke girgiza yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Ta ce Rasha na ganin ya dace a jaddada haƙƙin Iran na kare kanta bisa sashe na 51 na kundin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, tare da bayyana cewa bai dace a riƙa kai hare-hare kan fararen hula ko kuma kayayyakin more rayuwa ba. Tun da fari dai kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya bayyana cewa Rasha a shirye take da ta shiga tsakani domin rage zafin rikicin, yana mai bayyana cewa har yanzu akwai ƙudurori da dama da ke kan teburin tattaunawa. A ɗaya ɓangaren kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yana ganin mai yiwuwa ne Rasha tana taimakawa Iran, duk da cewa bai tabbatar da hakan kai tsaye ba. A wata hira da yi a gidan talabijin na Fox News ya ce, "Ina ganin wataƙila suna taimakawa Iran ɗan kaɗan." Yana mai cewa hakan na iya kasancewa saboda yadda Rasha ke ganin Amurka na taimakawa Ukraine. Fadar White House ta bayyana cewa Trump da wakilinsa na musamman Steve Witkoff sun aika saƙonni zuwa Rasha suna gargaɗin su cewa ba za su ji daɗi ba idan aka tabbatar da cewa Moscow tana taimakawa Tehran a wannan lokaci. A halin yanzu Rasha na ci gaba da jaddada matsayinta na cewa dole ne fa a dakatar da wannan har-haren da ake kaiwa kan Iran kuma a koma teburin tattaunawa, tana mai cewa rikicin na ƙara haddasa matsaloli na jin ƙai da barazanar muhalli da kuma barazana ga ɗaukacin yankin Gabas ta Tsakiya. A ƙarshe, Moscow ta jaddada cewa za ta ci gaba da ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen rikicin cikin gaggawa ta hanyar lumana tare da inganta tsarin tsaro na bai ɗaya a yankin Gulf wanda zai iya la'akari da muradan duka ƙasashen yankin. A wani labarin kuma za ku ji cewa Iran ta kai hari kan cibiyoyin binciken nukiliya na Dimona da Negev na Isra'ila a wani martani na ramuwar gayya ga wani hari da aka kai kusa da tashar nukiliyar Iran ta Bushehr. Wannan zargi ya fito ne daga wani shafi da ke goyon bayan dakarun IRGC bayan da wani makami ya fada kusa da tashar Bushehr. Sai dai hukumomin Iran sun sanar da hukumomin kula da makamashin nukiliya ta duniya cewa harin bai haifar da wata illa ba kuma babu lalacewar gini ko jikkatar ma'aikata. Hukumar ta IAEA ta tabbatar da wannan labarin, tana mai cewa makamin ya faɗi ne a harabar tashar amma bai haifar da wata illa ba. Shugaban hukumar ta IAEA Rafael Grossi ya sake yin kira ga dukkan ɓangarorin biyu da su daina kai hare-hare kan cibiyoyin nukiliya domin kaucewa haɗarin yaɗuwar gubar nukiliya yayin rikicin. Hukumar makamashin nukiliya ta Iran ta tabbatar da faruwan harin, inda kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya rawaito cewa makamin ya faɗa ne kusa da tashar da ke birnin Bushehr da misalin ƙarfe 7 na yamma agogon ƙasar. Kamfanin makamashin nukiliya na Rasha Rosatom ya yi Allah wadai da harin, yana mai cewa harin zai iya haddasa fashewar gubar makamin nukiliya. A ɓangaren diflomasiya kuwa, ƙasashe da dama sun fara bayyana matsayinsu kan rikicin. Rasha ta zargi Amurka da Isra'ila da tayar da hankali kan batun makamin nukiliyar Iran. Tana mai cewa babu wata hujja daga rahotannin IAEA da ke nuna cewa Iran na ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya. Ƙasashen yammacin duniya kuwa, musamman Amurka, sun jaddada cewa dole ne a sake ƙaƙaba takunkumi kan Iran, ciki har da hana safarar fasahar makamai masu linzami da kuma daskarar da kadarori masu alaƙa da shirinta na makamai. Sun ce wannan mataki ya zama dole domin daƙile barazanarta na shirin mallakar makamin nukiliya.
A cewar Amurka, Iran ta ƙi amincewa da damar da aka bata na kaucewa wannan shiri, ciki har da bayyana cikakken bayani game da adadin uranium ɗin da take da shi, da kuma komawa kan teburin tattaunawa kai tsaye. Amurka ta kuma zargi Iran da ƙin baiwa IAEA damar duba wasu wuraren nukiliyar Iran na tsawon watanni 8. Amurka ta kuma zargi Rasha da China da goyon bayan Iran, tana mai cewa suna hana ɗaukar matakan da za su taƙaita shirye-shiryen makaman nukiliyar Iran domin su ci gaba da haɗin gwiwar tsaro da ita. A nata ɓangaren, Birtaniya ta bayyana cewa duk da ƙoƙarin da ake yi na diflomasiya, Iran bata nuna goyon baya wajen magance wannan matsala ta hanyar diflomasiya ba. Ta kuma yi Allah wadai da hare-haren makamai masu linzami da jiragai marasa matuƙa da Iran ke kaiwa ƙasashen Larabawa na Gulf, tana mai cewa suna barazana ga fararen hula da tattalin arzikin duniya. Rasha da China kuwa sun yi kakkausar suka ga hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kaiwa kan Iran, suna masu cewa hakan ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa da kuma kundin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya. Sun buƙaci da a dakatar da hare-haren nan take tare da komawa kan hanyoyin diflomasiya. China kuma ta jaddada cewa dole ne a warware matsalar nukiliyar Iran ta hanyar tattaunawa, ba wai ta hanyar yaƙi ba. Tana mai gargaɗin cewa ci gaba da rikicin zai iya haddasa matsaloli ga tsarin hana yaɗuwar makamin nukiliya a duniya. A ɗaya ɓangaren kuma, wasu ƙasashen sun yi gargaɗin cewa har-haren da ake kai wa fararen hula da kayayyakin more rayuwa na iya zama keta dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa, tare da ƙara jefa rayukan mutane cikin haɗari. Masarautar Bahrain ta buƙaci Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da su ɗauki mataki mai tsauri domin daƙile irin waɗannan hare-hare, tare da tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya a yankin. A ƙarshe, ƙasashen duniya sun jaddada cewa babu wata mafita face komawa kan teburin tattaunawa domin kawo ƙarshen rikicin da ke ƙara yaɗuwa a Gabas ta Tsakiya, wanda ke ƙara barazana ga zaman lafiya na yankin da ma duniya baki ɗaya. Kada ku manta, ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun, nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar.